Daɗe ku ne shugabannin al'umma Arewa idan ana maganar kasuwanci, siyasa da zamantakewa. Ga wani abu na ibtila'i da ya faru musamman a nan kusa da ku a unguwar Matuwaf. Ba sani ba ko me za ka ce akan wannan abu?
To, wannan abu abin bakin ciki ne wallahi, don ni azaba bakin ciki ko zuwa wurin mai saboda abin tausayi ne wallahi. An takura bayan Allah, abin ya zo kwatsam, ba mai labarin abin da ya zo, ba noti ba komai. Don bakin cikin abin da ya faru sani ban ma je wurin ba saboda ba kyau, abin ba kyau gani. Ban je ba, amma ina jin komai, ina tura Tijjani zuwa kullum wurin ne ce ba abin babu kyau gani. Abin bai yake. Muna fata Ubangiji Allah ya saka mutane da alheri, Allah ya mai musu da alheri, Allah sa zama musu kamar taki, don wannan ya riga ya faru. Abin ya zama an walakanta bayan Allah ba kaɗan ba wallahi. Don ga ya docci da 'ya'ya da komai yana fama a rusa gidan da abin da kan nema kai ga wahala shekara shekaru, a zo a rusa shi cikin rana guda ba tare da sanar da kai ba, kuma baka san me lahin da kai ba. Saboda haka wannan shi dai abu ne yana hannun Allah. Allah shine mai kowa mai komai. Allah kuma ba azalimin sarki ba ne. Saboda haka Allah zai mai da musu haƙƙin su insha Allah. Allah zai bi musu haƙƙin su. To abin bai da kyau. To ni bakin ciki sa ban ma je wurin ba gaskiya saboda Allah, don ba kyau.
Ranka ya daɗe, ku ne manya, kuma za a iya cewa dama irin wannan abu zai iya faruwa ba tare da ma an tuntuɓe ku ba ko an sanar muku?
Wallahi ban san abin da faru ba wallahi, ban ji ba ko wani ga abin da illa mun ji ana ɓanna. Wallahi ban ji komai ga bakin gwamnati ba. A ni matsayina dai a nan ma to wallahi ban ji komai ga bakin wani a gwamnati ba, ban ji ba wallahi.
Zuwa yanzu an ce bayan da ɗan majalisa mai wakiltar wurin ya shiga tsakani, an dakatar da wannan rusau. Me za ku ce akan haka? Sannan waɗanda aka riga aka yi ma asara, me kake gani ya kamata mahukunta su musu?
To shine makoma sai mu sai da yanzu mu jira mu ji makoma su, tun da dai musu ɓanna. Don babu daɗi abin da aka yi wannan, amma Allah shine da kayan shi. Allah ne ya san, Allah ba zalimin sarki ba ne, kuma shi ya san abin da ke nan, shi kuma kai mai haƙƙi kowa haƙƙin shi. Abin da aka yi bai kyau ba wallahi, amma suna da haƙƙin na ya kamata a musu wani abu domin Allah. Amma har ba san tushen wa ya sa a yi abin ba mu gano ba yanzu, wa ya sa a yi wannan ɓannan har yanzu bai bayyana san wa ya sa a yi ɓannan ba, a gan ko ba gaskiya ba. Ba mu san wa ya sa a yi wannan ɓanna ba. Cin zarafin bayan Allah da aka yi wannan ba daɗi ba ne gare mu wallahi, bai yi kyau ba.